To bayan wannan zama ya ƙare ba tare da an sa wani sharaɗin ci gaba ba, dan abin ya watse ne saboda ita kowa ya tsaya bukatun kowa, kamar yadda muka faɗa a baya ba cewa bukatun Iran shine a the more ake rufe Hormuz, the more mai yake tsada a duniya ma. Ko da yake su Iran ba su rufe Hormuz bane gaba ɗaya. Abin da suka yi shine Amerika da Isra'ila da duk wani kamfanuka suke da alaka da su, to ba za su wuce ta nan gurin ba, ba su wuce ta nan gurin jiragen ruwa ba. To amma sauran ƙasashe suna wucewa, amma a bisa sharaɗin da Iran ta gindaya musu. Sharaɗin shine za su yi cinikin man su ne da kuɗin yuan na China, amma sun ƙara sassautawa, suka ce ko yuan ko kuma kuɗin riyal, kuɗin Saudi Arabia. To duk da wanda kai ciniki za su ƙyale ya huce. Sannan kuma za su karɓi kuɗin fito dala miliyan 2. Dala miliyan 2 nan kuma za a biya musu ne, za a biya ne da yuan ko kuma a biya da kuɗin Saudiya na riyal. To idan sai jirgi ya biya wannan shine ya cika ka'idar da zai huce a lokaci guda, in ba na Isra'ila ba ne, ba kuma na Amerika ba ne, ba kuma da alaka da Amerika ko Isra'ila, shine zai iya wuce ta wannan gurin. To ƙasashe da dama suna wucewa ta wannan gurin. Su dai waɗanda ya shafa su ne wannan. Sannan kuma ba sa karɓan wani abu akan abin da ya shafi abinci, tunda ƙasashen Larabawa da suke wannan yankin gaba ɗayansu sun dogara da shigo da abinci ne da nan gurin. Sannan kuma akwai batun takin zamani wanda a wajejen Amerika yanzu ake shuka, wanda yanzu an toshe wannan guri, Amerika ba sa samun wannan takin zamani. Ko da na ga wani jiya, na ga wani ya yi posting a Amerika cewa kayan abinci irin su tumatir da sauransu ya yi tsada. Da suna saya ne kamar dala 2 ko 3, amma yanzu ya kai dala 8 da sauransu. To ya yi musu tsada. An kuma ba da cewa idan dai an shiga da rufe wurin nan zuwa wani lokaci, har lokacin shuka ya wuce, lokacin da yabanya take fitowa, to za a yi yunwa a wasu sassa na duniya. Wannan abu ya tayar da Trump hankali, yana neman yadda za a yi a buɗe gurin nan da ƙarfin soja. Dai ba zai iya buɗe gurin da ƙarfin soja ba, saboda haka sai zo da wata sabuwar yaudara kuma. To abu na gaba kuma shine shi Trump sai fito da batun cewa zai blocking din wannan, zai rufe katanga, ya rufe Hormuz, cewa duk jirgin da ya biya kuɗin wannan toll din fito ga Iran, to ba zai wuce ba. Haka kuma jiragen Iran ba za su wuce ba. Saboda haka sai zai rufe wannan gurin. Saboda haka sai ya ba da umarni, jiragen Amurka yanzu ma suna zuwa, suna ta zuwa, jirage sun zo da yawa yanzu ma, suna kan hanya, da destroyers na yaƙi da kuma carrier group da sauransu da frigate da sauran jiragen yaƙi dai daban-daban. Ya tuɗaɗo su nan gurin. So abin da yake so shi dole da ya ga ya samu wata nasara, saboda wannan zaman bai samu nasara ba. To yanzu kuma ya za a yi samu nasara? To yanzu shine shi ma ya rufe, kuma ya ce sai dai a raba kuɗin nan da za a yi, shi ma a bashi wani abu ko kuma dai. Amma abin da yake so, yana so ya nuna shi ma yana da iko ne, saboda abin da yake, kamar da muka bayani na baya, shine duk wanda yake yana da iko da wannan gurin, yana da wata fawa a duniya mai girma. Dan aka ce inda man fetur yake wucewa na duniya kashi 25, one quarter kenan, yana wucewa ta wannan gurin. Ya zama na kai kake kana da iko da shi, kuma har akwai wasu kuɗaɗe da kake karɓa. Dole zama kana da faɗa aji a tattalin arziki, sannan kana faɗa aji a siyasar duniya. Dole ne a saurara ka, dole ne kuma a ji tsoron bata maka, saboda in an bata ma an san cewa economy din, tattalin arzikin duniya zai rikice. To saboda haka shi yana ganin Amerika ce kamata ta mallaki gurin nan, ko kuma dai a san yadda za a yi su ma a ba su su suna da wannan ƙarfi din. To kuma babban matsalar shine matsalar petrodollar, matsalar petrodollar wanda shine asasin tattalin arzikin Amerika. Yin haka din zai karya petrodollar, zai karya asasin tattalin arzikin Amerika, wanda a hankali zai shafi ayyukan sojan su ma, saboda ba za su iya biyan kuɗaɗen wannan sojan, sansanin sojan su guda 800 da suke faɗin duniya a waje daban-daban ba. Sannan wasu abubuwa da suke na bincike da sauransu duk ba zai iya yiwuwa ba idan an karya wannan petrodollar hegemony din. To shine ya fito da wannan cewa jirgin a Iran ba zai wuce ba. To amma abin da ya taba yana ba shine wannan abin ba zai shafa Iran ba, saboda Iran sun kwashi jira tun da aka buɗe, da suka cire musu wannan takunkumin da suka ɗora wa Iran, da idan babu aka fara rufe washe, suka ce sun ɗauke wa Iran takunkumin da suka sa mata akan man fetur, kowa zai iya saya yanzu. To Iran ta yi lodin man fetur biliyoyi na lita, wajen lita miliyan 300 sun kwashe shi, sun ina can a wajejen su Indonesia da sauransu, ana sake loda sa ƙananan jiragen ruwa. Saboda haka kuma wannan man da suka kai ba zai kare ba sai zuwa Julai na wannan shekarar. To ko Wanda zai shafa ba zai shafi Iran ba, ba ruwan Iran, ba zai shafe ta ba. Wanda zai shafa shine kayan Amerika, su Japan, su South Korea, su ƙasar Ingila da Turai, Australia da sauransu da China. To su zai shafa. To China kuma da ta ga haka, sun fito sun ja sun gargaɗa Amerika cewa jiragen su za su ci gaba da wucewa. In an tare musu jiragen kuma, za su turo jiragen yaƙin su su ba su kariya, ba su yadda da wani Turai, saboda suna da yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Iran. To sai zamana yanzu wannan abin tun da aka fara shi, ba a iya tare jirgin China ko ɗaya ba, ba a iya tare na Iran ma sun zo sun wuce, ba a tare su ba, saboda ana tsoron abin da zai biyo baya. Sai zama ne yanzu dai kawai dai wannan ya zama kawai dodorido ne, amma abin da ake so din ba a iya yi ba. To ganin wannan kuma sai yanzu sai fito da cewa ai za a sake tattaunawa, saboda shi abin da Trump yake so ne ko ta halin kaka ya samu wata yar nasara wadda zai nuna a duniya. To kuma ga zaɓe da za a yi cikin Nuwamba. Wannan zaɓen in aka yi shi a yadda ake, lallai a jam'iyyar Republican za ta samu matsala, kuma rinjayen da suke da shi a majalisa zai zama babu shi. In suka rasa wani rinjayen a majalisa kuma, za a tsige shi daga shugabancin kasa da sauransu. To wannan shine yake so yanzu a yi zama, har ma yana cewa zai wakilci zama, saboda ya wakilci zaman nan ya nuna duniya cewa ai shi peacemaker ne, tunda yana kiran kansa peacemaker. Gashi ma yanzu ya kawo ƙarshen wannan zaman da ake yi. To amma kuma su Netanyahu su kuma ba sa son wannan zaman da ake, amma shi yana son zama domin ya kwaci kansa, domin kuma kunyar da gwamnatin Amerika take sha da sojojin Amerika suke a duniya ya zama an kawo ƙarshen ta. Suna sun lura in dai da yaƙi ne ba za su iya nasara akan Iran ba, saboda Iran tana dabarun yaƙin da ake ce musu asymmetric, wa yaƙin dan mazari, yaƙin fuskoki da yawa. Iran ba za ta yaƙi da Amerika gaba da gaba da ƙarfin soja ta iya wanyewa ba, amma za ta iya yaƙa Amerika ta hanyoyi daban-daban. Ɗaya daga cikin hanyoyi daban-daban ne shine wannan riƙe Hormuz nan da aka yi. Riƙe Hormuz ya sa dole duniya hankali ya tashi, kuma a Iran, Amerika tana so ta kwaci wurin nan, ta san ba za ta yi kwacen wurin da ƙarfin soja ba, saboda shirin da Iran ta daɗe tana yi a guraren nan na matakai daban-daban da ta ɗauka wanda yake. Sannan kuma za ta iya rufe gurin gaba ɗaya. Ta rufe wurin gaba ɗaya kuma, to za a rasa mai gaba ɗaya a wasu ɓangarori na duniya. Mai zai tsada, zai iya kaiwa, zai iya lita za ta iya kaiwa dala 300, an gangan mai za ta iya kaiwa dala 300. To wannan abin yasa dole Iran a sauƙaƙa mata, a ja da baya, domin idan an ce za a fito na fito, su dai ba za su yi kwata wurin nan da ƙarfi ba, tunda ya nuna ya kirawo jiragen su kaza kaza, an sa musu sharaɗi, an ce kar su wuce waje kaza, an sun wuce waje kaza su nufi. Kuma duk jiragen da yake takama da su, su Gerald Ford, USS Gerald Ford da USS Abraham Lincoln, sun gudu. To wannan shine halin da ake ciki yanzu. Ana jiran a ga me zai faru. Wannan dai duniya ta sai dariya ake masa, ana masa ba'a cewa blockade ɗinsa bai iya yin komai ba. Waɗanda yake so yi hara dama China ce, China ya hara, saboda China idan aka yi wata 3 ba a shigar da mai ba, to za a rufe masana'antu, za a rufe masana'antu da daman su yi tattalin arzikin su zai karyo. To su kuma ba za su yadda ba. Yanzu sun fito, babban admiral na ƙasar jiya ya fito ya gargaɗi cewa ba wanda zai hana su jiragen su wucewa ta Hormuz, domin suna da yarjejeniya ta kasuwanci tsakaninsu da Iran, kuma abin da suke legal ne. To kuma ba iya hana su din ba. Amma za mu gani mai zai faru, tunda abubuwan suna sauya cikin sauri ne, saboda shi bai da wata tsayayyen manufa. Yau zai ce abu, in an jima zai sauya. A kalmar a jawabi ɗaya ma za ga ina saba kansa, ina saba kansa. Saboda haka za mu gani yanzu ne faru, amma yanzu dai shine abin da ke faruwa a cikin yanayin harkar siyasar duniya ta Gabas ta Tsakiya. Alhamdulillah.